ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 67 a sharhi da muke gabatar ma Khulasatu Targhib, hadisai da aka ciro daga At-Targhib wa Tarhib na al-Imam al-Munziri rahimahullahu ta'ala. A yau za mu karanta hadisi na 106 zuwa hadisi na 108 insha Allahu ta'ala, wato daga shafi na 56. Waɗannan hadisai suna ɗauke da bayani akan zama kusan masallaci. Menene hukuncin zama a kusa da masallaci? Wa dalilin da ya sa ya kawo hadisan kenan. Ya ce wa an Jabir bin Abdullah, an karɓo hadisin daga Jabir bin Abdullah radiyallahu anhuma, Allah ya ƙara masa yarda da shi da mahaifinsa. Kala Jabir ya ba da labari ya ce khalatil biqa'u haulal masjidi, an samu sarari na fili a kewaye da masallacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kasancewar an samu fili a gefen masallaci, fa'ara da Banu Salima an yantaqilu ila qurbil masjidi, sai ƙabilar Banu Salima suka yi nufin za su yi ƙaura daga bayan gari, za su dawo cikin garin Madina su zauna kusa da masallacin manzon Allah, saboda an samu sarari inda za su iya zama gaba ɗayansu. Idan aka ce Banu Salima, wata ƙabila ce sananniya daga cikin ƙabilun Al'ansar, sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam waɗanda suke zama a garin Madina. To fa balaga zalika Rasulallah, sai wannan labari ya iso ga manzon Allah. Wannan duk bayanin Jabir ne, Allah ya ƙara masa yarda. Labari ya iso ga manzon Allah. Ta yaya labarin ya iso ga Annabi Muhammad? Malaman hadisi sun ce hanyoyi guda biyu ne. Na ɗaya, wasu ne daga cikin ƙabilar aka samu suka tashi musamman suka zo suka samu manzon Allah suka ce, ya Rasulallah, ga abin da muka yi yunkuri za mu yi. Na biyu, aka ce ta wahayi ne, Allah ne ya sanar da annabi ta hanyar wahayi. Wannan wanda shine ya fi tabbata. Allah ya gaya ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ga kabilar Banu Salima suna da nufin za su ƙaura daga bayan gari, saboda Larabawa yadda ka san rayuwar makiyaya haka su ma suke, za ka samu suna zama ne a bayan gari saboda kulawa da dabbobi.
To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa aka kira su. Faƙala lahum, sai manzon Allah ya ce musu, innahu balagani, labari ya iso gare ni, annakum turiduna an tantaqilu qurbal masjidi. Ku Banu Salima kuna ƙoƙarin, wato kuna da nufi za ku yi ƙaura ku bar wurin da kuke zama ku dawo kusa da masallaci. Annabi yana magana da manyan waɗannan ƙabilun. Ƙalu, suka ce, na'am ya Rasulallah, haka ɗin ne. Qad aradna zalika, lalle mun yi nufin haka. Faƙala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce musu, ya Bani Salima, diyarakum, ku zauna kusa da ku zauna a gidajenku, shine ma'anan diyarakum, wato ilzamu diyarakum. Sai Annabi ya ce diyarakum kawai, yana nufin ku lizimci gidajenku, ku zauna a inda kuke ɗin nan. Tuktabu atharukum, za a riƙa rubuta muku ladan gurbin sawayenku, wato ladan taku da kuke zuwa masallaci. Kuma wannan maganar ba sau ɗaya Annabi ya faɗa ba, sai da ya maimaita, diyarakum tuktab atharukum, ku zauna a gidajenku za a rubuta muku wato ladan takunku. Diyarakum tuktabu atharukum, ku zauna a gidajenku za a riƙa rubuta muku ladan takun da kuke daga wancan unguwa zuwa masallaci. Faƙalu, sai Banu Salima suka ce, ma kana yasurruna anna kunna tahawwalna, ba ma murna akan cewar mun yi ƙaura ɗin. Wato wannan magana da Annabi ya faɗa musu ta fi sa su farin ciki akan ƙaura da suka yi nufi zuwa kusa da masallacin manzon Allah. Da wannan shine hadisin Jabir bin Abdullah, kuma Jabir yana cikin wannan kabilar shi kansa, Allah ya kara masa yarda. To hadisin nan yana Sahihu Muslim, babu fadli kasratil khuta ila masajid, hadisi na 665. Kuma hadisin yana bayyana ma'anarsa wanda baya buƙatar wani sharhi mai tsawo. Misali, al-Imam Nawawi da yake sharhinsa ya zo a Sharhun Nawawi a juz'i na 5 shafin 298, ya ce abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake gaya wa Banu Salima, fa innakum idza lazimtumuha, idan kuka lizimci gidajenku a inda kuke zama ɗin nan, ko da yake kuna da nisa, kutibat atharukum, za a riƙa rubuta muku ladan takunku, gurbin sawayenku, wa khutakumul kasira ila masjid, saboda yawan taku da za ku yi, yawan takun da za ku yi daga can unguwarku ku zo wannan masallacin ya fi takun da za ku yi inda kun dawo kusa da masallaci. Shine manzon Allah sai da ya maimaita wannan don ya nuna musu fa'idar zaman da suke yi a nesa da masallaci, sai da manzon Allah ya maimaita sau biyu. Sannan akwai lafazin da ya zo a Sahihu Muslim, shine hadisi na 664. Jabir sai da ya ba da labarin abin ma, ya ce kanat diyaruna, gidajenmu mu Larabawan Banu Salima, na'ibatun anil masjidi, na'iyatun anil masjidi, suna da nisa, ya nuna cewar ba sa kusa da masallacin manzon Allah. Fa'aradna annabi abuyutana, sai muka yi nufin za mu sayar da gidajenmu gaba ɗaya, fa naqtariba min masjidi, sai mu zo kusa da masallacin manzon Allah mai gida, mai gidaje. Fa nahana Rasulullah, sai manzon Allah ya hana mu. Faƙala, sai ya ce, inna lakum bi kulli khutwatin daraja, kowane taku kuka yi kuna samun daraja guda a dalilinsa. Wannan riwayar tana Sahihul Bukhari, tana babu ihtisabul athar, hadisin 625. So hadisin Jabir kaga ya zo kenan a Sahihul Bukhari kuma yana Sahihu Muslim. Ba shi kaɗai ba da labarin wannan abin da ya auku ba. Na biyu, Anas bin Malik shi ma ya ba da labarin abin da ya auku. Ya ce ƙalan Nabi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce, ya Bani Salima, ya Bani Salama, ala tahtasibuna atharakum, Shin ba za ku yi fatan samun lada akan gurbin sawayenku ba? Kaga tambayan su annabi, sai suka ce muna son haka. To sai annabi ya bayyana musu hikimar da ta sa ya ba su shawarar su zauna a inda gidajensu suke. To Anas ya ce, inna bani Salam aradu an yatahawwalu an manazilihim, kamar yadda Jabir ya faɗa, don shi ma Anas mutumin Madina ne. Banu Salama sun yi ƙoƙarin su ƙaura daga gidajensu, fayanzilu qariban minan nabiyyi, su sauka a kusa da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ƙala, sai Anas ya ce, fakariha Rasulullah, sai manzon Allah ya ƙi an yu'rul Madina, wato su bar inda suke zama, domin idan suka bar inda suke zama to Madina kenan bayan garinta babu tsaro, wato ya turukuha khaliya. Don haka akwai hikima da ta sa manzon Allah ya ce su zauna a gidajensu ɗin inda suke. Yanzu idan duk ƙauyawa suka dawo cikin garin Madina, kaga kenan bayan gari babu tsaro. Sai manzon Allah ya ce su zauna a inda suke. Faƙala, sai ya ce, ala tahtasibuna atharakum, ba za ku yi fatan samun lada akan gurbin sawayenku ba? To wannan riwaya ta Anas bin Malik kenan, kuma ita ma ta inganta. Sai na uku, wanda hadisin yana Sunan Ibn Majah, babul ab'ad fal ab'ad min al masjid a'zamu ajran, sunan babin kenan. Wato wanda ya fi nisa daga masallaci ladansa ya fi girma, sai wanda ya gaza shi. Wato yawan nisan gidanka daga masallaci, yawan ladan da za ka samu. To wannan kuma ya zo ta hadisin Abdullahi bin Abbas, kaga sahabi na uku kenan. Shi ma Abdullahi bin Abbas ya ba da labari, ya ce kanatil ansaru ba'idatan manaziluhum min masjid. Al-ansar, wato daga cikin musulman Madina, ya zama akwai waɗanda gidajensu suna da nisa daga masallacin manzon Allah. Fa'aradu an ya taƙarrabu, sai suka yi nufin za su matso kusa da masallacin Annabi. Sai Allah ya saukar da aya ta 12 ta Suratu Yasin, inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Abdullahi bin Abbas ya ce a dalilin ƙauran da wannan ƙabilar za su yi, Allah ya saukar da ita wannan aya ta Suratu Yasin. Shine ya ce fasabatu, da Allah ya saukar da wannan aya sai suka fasa ƙaurar da za su yi. Hadisin nan na Abdullahi bin Abbas ya inganta, yana Sahihu Ibn Majah, hadisin 644. To sannan inda zaka dubi tafsiri ma haka, zaka ga malaman tafsiri suna kawo shi a daidai tafsirin wannan aya ta Suratu Yasin. Faƙalu, lokacin da Allah ya saukar da wannan aya, sai mutanen Banu Salama suke ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka ce bal nasbutu makanana, za mu tabbata a inda gidajenmu suke, wato a wurin da muke ɗin nan za mu tabbata, tunda abu ya kai ga har Allah ya saukar da aya ta Alƙur'ani a kanmu. Allah yake cewa naktubu ma qaddamu wa atharahum, kaga saboda Banu Salama. To wannan yana Sunan Ibn Majah, hadisin Abdullah bin Abbas. Ba shi kadai ba, mutum na huɗu, in ka dubi Sunanu Tirmizi, Abu Sa'idin al-Khudri, wanda shi ma sahabin manzon Allah ne, ya ba da labari, ya ce shakat Banu Salama ilan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan kabilar Jabir, Banu Salama suka kawo damuwarsu, sun kawo kukansu gaban manzon Allah. Wato musamman zuwa suka yi kenan da damuwa, bu'du manazilihim min al-masjid, nisan gidajensu daga masallaci. Abu Sa'id al-Khudri ya ce to dalilin wannan kuka da suka kawo, fa anzalallahu ta'ala, shine Allah ya saukar da aya ta 12 ta Suratu Yasin, wa naktubu ma qaddamu wa asarahum, muna rubuta abin da suka gabatar ko muna rubuta gurbin sawayensu. Faƙalan nabiyu, lokacin da Allah ya saukar da wannan aya, sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya ce manazilukum, ku zauna a gidajenku, fa innaha tuktabu atharukum, saboda ana rubuta gurbin tafiyarku. Kaga kenan tunda kuna da nisa, ladan ku zai fi na kowa yawa.
To shi ma hadisin Abu Sa'id al-Khudri ya inganta, don zaka gani a Sahihu Asbabin Nuzul, hadisi na 196. Akwai riwayar Abu Sa'id al-Khudri wanda ta zo mauqufan, bai jingina maganar ga manzon Allah ba, amma yana fassara wannan aya ta Suratu Yasin, sai yake cewa Abu Sa'id al-Khudri da kansa ya fassara atharahum, naktubu ma qaddamu wa atharahum. Menene atharahum? Sai ya ce al-khuta, takun mutane Allah yake faɗa. Wannan yana Musnadul Imam al-Bazzar. Lokacin da Allah ya saukar da wannan aya, faqala lahum annabi, sai annabi ya ce musu, manazilukum minha tuktabu asarukum, ku zauna a gidajenku, daga nan ku riƙa zuwa masallaci, ana rubuta ladan gurbin sawayen, wato yawan takun da kuke yi daga unguwarku ana rubutawa, kuma kowane taku kuna samun lada a kai. To kaga mun samu riwayoyin sahabban Annabi Muhammad daban-daban waɗanda sun tabbatar da aukuwan wannan labari. Mu je hadisi na gaba. Wa an Abi Musa, an karɓo hadisin daga Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzon Allah ya ce, inna a'zaman nasi ajran fi salati, lallai wanda ya fi mutane yawan girman lada game da sallah, ab'aduhum ilaiha mamsha, wanda ya fi su nisa ta wajen tattakawa daga gidansa zuwa masallaci. Wannan kaga kai tsaye abin da manzon Allah ya faɗa. Waye wanda ya fi yawan lada? A azamun nasi, manzon Allah ya ce dukkan mutane babu wanda ya fi su yawan lada fi salati, inda game da sallah ne, ab'aduhum ilaiha mamshan, wanda ya fi nisan tattakawa daga gidansa to ya fi kowa lada. To sai manzon Allah ya ce fa ab'aduhum, sai wanda ya fi su kuma nisa. Kaga gwargwadon nisanka gwargwadon ladan da kake samu idan ka taho sallah. To sai kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wallazi yantadhiru salata, wanda yake jiran ayi sallah, hatta yusalliyaha ma'al Imam, har sai yayi wannan sallah tare da liman, a'zama ajran, ya fi girman lada, min alladhi yusalliyaha thumma yanamu, fiye da wanda zai gaggauta yin sallan sai ya yi baccinsa. To wannan riwaya guda kenan, kuma hadisin nan yana Sahihul Bukhari da Sahihu Muslim, muttafaqun alai. Kamar misali akwai riwayar da ta zo ya ce hatta yusalliyaha ma'al imami fi jama'atin, wato idan mutum ya jira aka yi sallah, sallan nan ba a yi ta da wuri ba, ya fi wanda ya gaggauta yin sallan a farkon lokaci ya tafi gida ya kwanciyarsa. Kaga manzon Allah yana nuna jinkirin sallah alkhairi ne ga musulmi. Wato nan annabi ya haɗa abubuwa guda biyu a wannan hadisin. Na ɗaya, manzon Allah yake magana game da wanda ya fi yawan lada, shine mutumin da gidansa ya fi nisa, in ka lura saboda takunsa ya fi yawa. Na biyu fa, wanda ya fi yawan lada a masallaci game da sallah shine wanda ba a yi sallan da wuri da shi ba. Misali an zo masallacin ba a yi sallan ba sai da aka bari lokaci ya ja, kamar misali a ce idan isha ce ba a yi ta a farkon lokaci ba, sai aka bari aka jinkirta, to ladansa ya fi yawa akan wanda ya yi sallar a farkon lokaci ya tafi gida ya yi kwanciyarsa ya bacci. Kaga za ka ɗauka kamar sallah a farkon lokaci ya fi, amma shi annabi yana faɗa mana a nan in dai sallar jam'i ne to a jinkirta ta shine ya fi akan gaggauta ta. Hadisin nan yana Sahihu Muslim, babu fadli kasratil khuta ila masajid, hadisin 662, kuma yana Sahihul Bukhari, babu fadlu salatil fajr fi jama'a, hadisin 623, hadisin Abu Musa al-Ash'ari. Yana cewa a'zamun nasi ajran fi salati ab'aduhum fa ab'aduhum mamsha. Wannan riwayar kenan. Ai kaga a nan ya ce ab'aduhum ilaiha mamsha, can kuma ya ce ab'aduhum fa ab'aduhum mamsha. Yana gwada gwargwadon nisanka, nisan gidanka daga masallaci, gwargwadon ladan da kake samu a wurin Allah. Idan ka dubi sharhin da malamai suka yi, kamar misali Al-Hafizul Aini Sharhin da ya Umdatul Qari yake ma Sahihul Bukhari, yana mujallar na 5 shafin 173, ya ce ma'anahu, ma'anar hadisin nan ita ce, annal ladhi yantadhiruha, mutumin da yake jiran ayi sallah, hatta yusalliha ma'al Imam, har dai yayi sallah tare da liman, shi kuma liman bai yi sallan a farkon lokaci ba, bai yi mita ba, ya zauna a masallaci yana ta jira, liman kuma bai yi sallan ba, sai da ya kai ga akhiral waqti, sai da aka je ƙarshen lokaci, sai liman ya taho sai ya ba da sallah, sai ba mu yana masallacin aka yi sallan da shi. Manzon Allah ya ce to ya fi kowa yawan lada. Amma in ka lura, da zaran lokacin sallah ya yi, musamman idan ya zama mutane sun cika a masallaci, to ana sa ido ina liman, idan bai fito ba a kama tsaki. Shi ko abin da manzon Allah yake faɗa, wanda aka yi sallan da shi a farkon lokaci ya tafi gida ya kwanta, ya yi ƙoƙari, amma dai ladansa bai kai na mutumin da ya jira liman kuma liman bai zo ba sai a ƙarshen lokaci. Wannan yake nuna maka babu mai ikon ya ce liman ya gaggauta zuwa. Manzon Allah da kansa ya faɗa. Ashe idan da za a hana liman jinkirin zuwa masallaci, babu shakka manzon Allah da bai ce jinkirta sallan zuwa ƙarshen lokaci shi ya fi lada ba. Kaga manzon Allah bai ce liman ya yi laifi ba. Abinda Alhafiz Aini yake faɗa kenan. Shi yasa in ka dubi hadisin da kyau, ma'anarta a bayyane yake. Sai ya ce alladhi yantadhiruha hatta yusalliha ma al-imami a'zamu ajran. Idan ka jira har dai liman ya zo aka yi sallah tare da kai, to ladanka ya fi yawa min alladhi yusalliha aidan ma'al imami biduni intizarin. Alhafiz al-Aini ya ce to kuma zaka samu wannan masallacin da aka kira sallah, nan take liman sai ya ba da sallah da shi da mamu, kaga sai aka watse. Wancan masallacin da aka kira sallah, liman sai ya ƙi yin sallah, ya jinkirta sai da aka ja lokaci sai ya ba da sallah. To sai manzon Allah ya ce wancan masallacin da aka jinkirta ladansu ya fi yawa akan masallacin da suka gaggauta. Abinda zai gwada maka mutane suna da sakaci wajen riko da sunnar Manzon Allah. Wannan hadisi kuma hadisi ne muttafaqun alai, yana Sahihul Bukhari, yana Sahihu Muslim. Shine Alhafiz al-Aini ya ce ai kama wato abubuwa guda biyu annabi ya faɗa a wannan hadisi, abubuwa guda biyu. Na ɗaya, kama anna bu'dal makani, kamar yanda nisan gidanka zuwa masallaci, mu'athirun fi ziyadatil ajri, yana sa ka samu ƙarin lada. Kazalika tulu zamani, haka kuma daɗewar jiranka a masallaci kafin a yi sallah shi ma yana sa ka samu lada mai yawa. Kaga hanyoyin samun lada guda biyu annabi ya haɗa hadisin: nisan gidanka zuwa masallaci, na biyu fa daɗewarka a masallaci kana jiran a yi sallah. Li'annahuma yatadammanani li ziyadati al-mashaqqati al-waqi'a. Kowannensu Alhafiz al-Aini ya ce akwai wahala a cikinsa. Wanda ya taso daga gidansa kafin iso masallaci zai wahala, zai ta tafiya. Wanda ya zo masallaci kuma liman bai zo an ba da sallah ba, kaga shi ma zai jira, jiran wahala ce. To kowannensu akwai wahala. Sai ce qad ulima anna sababa fi tahsili hadha al-ajr al-azim. Saboda haka malamai suka gane dalilin da yasa aka samu wannan lada mai girma, intizaru salati, shine jiran ayi sallah, wa iqamatuha ma'al Imam, ayi sallan nan tare da liman. Fa in wujida ahaduhuma duna al-akhar fala yahsulu lahu zalika. Kaga kenan inda a ce gidanka yana da nisa sai ka zo masallaci, to amma da ka zo masallacin baka jira an yi sallar ba, sai kai sallar ka kai tafiyarka, ladanka dai har yanzu bai da yawa. Kaga kenan dole sai ka jira ɗin komai daɗewar liman a yi sallar jam'i tare da kai, to lokacin ne ladan naka yake yawa. Haka annabi ya haɗa su a cikin wannan hadisi. To shine sai Alhafizul Aini ya ce a nan abin da manzon Allah yake mana ishara da shi, inna ta'khira salati an waqtil ikhtiyari, ai ita sallah tana da farkon lokaci da ƙarshen lokaci.
Farkon lokaci shi ake ce ma al-mukhtar, wato waqtul ikhtiyari shine farkon a lokacin da ya shigo na sallah. To wannan jinkirin, a jinkirta ta'akhiru salati an waqtil ikhtiyari, kar a yi sallah a farkon lokacin, la yakhlu an ajrin, kowace sallah ce akwai lada a kai. Sai ce kama fi, sai ya ba da misalin su wanda ita magariba ce kadai bata samu wannan ba, amma duk wata sallah jinkirta ta yana da falala. Ya ce kama fi ta'khiri zuhuri, kamar misali a jinkirta a zahar wanda ya samu hadisan manzon Allah, an yabrudal waqtu inda ishtidadil harri, idan zafi yayi yawa to sai a jinkirta a zahar, kar a yi ta da wuri. Ya ce ba a zahar kaɗai ba, wa ta'khiril asri, ita ma la'asar ana iya jinkirta ta, illa dai ya ce ila ma qabla tagayyuri qursu shamsi, kar a kai ga rana launin ta ya canza, kenan kar a kai ga ƙarshen lokaci. Sai ya ce wa ta'khiril isha, sallar isha, kaga sai ya tsallake magariba, don ita magariba ba a jinkirta ta, gwargwado da an kira sallah, da an kira sallah abin da kawai ke tsakanin iqamata da kiran sallah da iqama bai wuce gwargwadon yadda mutane za su yi nafila raka'a biyu ba, saboda sahabbai suna nafila kafin a yi sallar magariba a zamanin manzon Allah. Kuma nafilan nan ma muna kuskure domin da gaggawa ake yi, ba kamar yadda ka saba yin nafila ba ne za ka ɗauki lokaci kana yi. Ita wannan nafila wanda ake yin ta kafin a yi sallar magariba ana yin ta da sauri, don abin da hadisi ya nuna kenan. Ya ce to idan an zo ishafa, ta'khirul isha'i ila ma qabla sulusul layl, sallar isha ana son a jinkirta ta in dai bata kai sulusi na farko na dare ba. To idan aka ce sallar asubahi fa, alhafizul aini ya ce ta'khirus subhi ila waqtil isfari, a bar sallar asubahi sai gari ya fara haske sannan sai a yi. To kaga ko da wani ya yi tsawon bacci ya farka zai zo ya samu sallah. Ya nuna cewar ko da zaka ga cewar shi annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaggauta sallah a farkon lokaci kuma ya jinkirta. To amma wannan hadisin sai ya zama annabi ya bayyana mana ƙa'ida, ya bayyana ƙa'ida. Kasan kuma maganar manzon Allah ta fi aikinsa ƙarfi, maganar manzon Allah ta fi aikinsa ƙarfi a ƙa'ida ta sunna. Shine ya ba da misali da bayanin malamai waɗanda suka yi sharhin Sahihul Bukhari, kamar al'imam Muhammad bin Yusuf al-Kirmani wanda ya rasu a hijira ta 786, kamar shekara 660 da suka wuce. To shi yasa manzon Allah ya ba da misali da wannan hadisin saboda ya nuna maka abubuwa guda biyu. Abubuwa guda biyu. Na farko, nisan gidanka zuwa masallaci yana sa ka samu lada. Almasafa wa dhalika liwujudil mashaqqati fihi, saboda akwai wahala da zaka samu domin tasowarka daga gida zuwa masallaci. Yace wa qad ulima anna afdalal a'mali ahmazuha. Malamai suna faɗin wannan, afdalul a'mali ahmazuha. Menene ahmazuha? Ashadduha. Aikin da ya fi lada shi ya fi wahala. Malamai suna faɗin wannan. Saboda haka yasa bu'dul mamsha, nisan gida zuwa masallaci yana sa ladar ka tafi na kowa. Wa huwa masafa wa dhalika liwujudil mashaqqa fihi, saboda gwargwadon nisan gidanka gwargwadon wahalar da zaka sha. Yace fahiya a'zamu ajran. To a nan hadisin abin da yake karantar da mu, inna salatal fajr idza kana fiha, misali a ɗauki sallar asubahi, idan ya zama akwai bu'dul mamsha, ka taso daga gidanka kuma akwai nisa, ma'a kaunihi aqiban naumi, gashi ka farka kenan daga bacci, amma ka tashi ka dinga tafiya, tafiyar mai nisa, alladhi fihi rahatul badin ma'a musadafati dhulma, ba mamaki kuma ga duhu tsakanin gidanka da masallaci. Sai ce ahyanan takunu a'zamu ajran wa afdalu min ghairiha. Kaga kenan ga duhu ga nisan gida ka taho sallar asubahi. Shi yasa manzon Allah ya kwadaitar da jinkirta sallar asubahi din saboda waɗanda suke da nisa su samu dama. To shine ce ad-dalalatu ala kasratil ajri li kasratil khuta fil mashi ila al masjidi. To wannan yasa malamai suke cewa shi hadisin nan Ya tabbatar mana abubuwa guda biyu waɗanda a dalilinsu ne mutum yake samun lada mafi yawa daga cikin waɗanda suka yi sallah a masallaci. Kama akwai mushkila nan. Mushkilar ita ce, Banu Salama sun yi nufin su yi ƙaura su bar unguwansu su dawo kusa da masallacin manzon Allah, sai annabi ya hana su. To shin a nan zama a kusa da masallaci ne ya fi ko nesa da masallaci? Kaga inda mushkila take kenan. Da yawa idan mutane suka ji waɗannan hadisan za su ɗauka zama kusa da masallaci ba shi da kyau, tun daga wasu sun yi ƙoƙari su yi ƙaura manzon Allah ya hana su, kuma wannan kuskure ne, ba gaskiya ba ne. Menene hukuncin zama kusa da masallaci? Ka dubi wasu abubuwa. Na ɗaya, a duniya gaba ɗaya babu bigiran da Allah yake so kama masallaci. Ahabbul biladi ilallahi masajiduha, haka manzon Allah ya faɗa. Duk duniya babu gurbi, babu bigire, babu wani guri wanda Allah ya fi so kamar masallatai. Hadisin yana Sahihu Muslim, hadisin 671. To idan ya tabbata masallaci ne gurin da Allah ya fi so, to ai ya kamata musulmi ya kusanci abin da Allah ya fi so, ko? Kaga na ɗaya kenan. Na biyu, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Babu wanda ya fi musallada kamar manzon Allah. Amma ba abin da ya raba gidan manzon Allah da masallaci sai ƙofa kaɗai. Ƙofa ce kaɗai tsakanin gidan manzon Allah da masallaci, ko manzon Allah bai ƙaura ya je bayan garin ba. Ashe kaga kenan ya gwada maka zama kusa da masallaci ya fi, shi yasa manzon Allah ya zaɓi wannan. Kuma abin da ya sa Banu Salama suka yi sha'awar dawowa kusa da masallacin kenan, shi yasa suka yi sha'awar dawowa saboda me? Koyi da manzon Allah, saboda kwaikwayo, saboda koyi da manzon Allah. Shi yasa Alhafizul Aini da ya sharhin wannan hadisin sai ya ce fihi istihbabu sukuna bi qurbil masjidi. Kar ka ɗauka hadisin nan yana kwaɗaitar da mu zama nesa da masallaci, a'a, yana ma kwaɗaitar da mu zama kusa da masallaci ne. Yana kwaɗaitar da mu zama kusa da masallaci. Abin da ya sa kuwa, saboda ba za ka haɗa kanka da sahabban manzon Allah ba, ba za ka iya ba. Banu Salama mutane ne daga cikin al'ansar waɗanda sun samu yabon Allah da yabon manzon Allah. Ƙarfin imaninsu ya kai ga koda tsakaninsu da masallaci ya kai kilomita 10, wallahi za su taka su zo masallacin manzon Allah. Amma a zamanin da muke a yanzu, idan mutum yana nesa da masallaci za ka samu ya fi nisantar sallar jam'i. Idan mutum yana kusa da masallaci za ka samu ya fi halattar sallar jam'i. Kuma in ka dubi tarbiyya, ba yadda za a yi mutumin da yake zama nesa da masallaci tarbiyyar yaransa ta zama daidai da wanda yake kusa da masallaci, saboda masallacin nan na ake karantar da ilimin addini, a karantar da sunnar Manzon Allah. Kuma ko da kai baka nan, yaranka a cikin sauƙi suna zuwa masallacin. Amma idan ana nesa da masallacin nan, to ƙoƙarin da muke da shi ba irin na sahabbai ba ne. Ba lallai ba ne ka samu mutane suna ma halartar sallar jam'i ɗin. Ta za ka ga mutum ya yi masallaci a gidansa, musamman saboda yanayin zamani da muke ciki wanda tsaro ya zama kaɗan ba kamar a zamanin da ba. Wannan ya sa al'imamul Aini ya mana matashiya a kai, ya ce au arada taksir al'ajiri bi ƙasar mashi ma lam yukallif nafsahu. Misali, abin da ya sa shi annabi ya ce kar ku taso, ku zauna a inda kuke, manzon Allah ya bayyana dalili. Na ɗaya, saboda annabi ya san imaninsu, idan aka ce akwai lada ga yawan tafiya za su dage ma wannan umarnin, ba kamar mu ba ne a yanzu. Annabi ya sani. Amma idan da a ce annabi ya sani ba za su dage ma wannan ƙoƙari na halartar sallar jam'i ba saboda nisan gidajensu, wallahi manzon Allah ba zai ba su shawaran zama a inda suke ba. Sannan ya ce wa dalilu ala zalika annahum talabu sukuna li qurbil masjid. Ya ce abin da maza ka yi tunani shine su da kansu suka yi sha'awar zama kusa da masallacin. Sai Alhafizul Aini ya ce me yasa?
Lil fadli allazi alimu minhu, saboda sun riga sun san falalar da take ga zama kusa da masallaci, akwai falala mai ɗimbin yawa. Fama an karan nabiyu alaihi, abin da yasa annabi ya ƙi musu haka, ya bayyana hikima ɗin. Inna ma kariha zalika li dar'il mafsada. Mecece barna a wancan zamani? Yanayin tsaronmu a yau ba shine ake amfani da shi a wancan zamanin ba. Kasancewar akwai musulmai ƙauyuka daban-daban masu yawa a kewaye da Madina, garkuwa ce ga musulmai da ke cikin birnin Madina. Saboda idan aka taɓa ƙauye guda, kafin a iso Madina labari zai zo, mutane za su farka. Amma yanzu idan annabi ya ƙyale Banu Salama suka zo kusa da masallacinsa, to wallahi duk sauran ƙabilu za su dawo garin Madina. Don duk wanda ya ji ai ga ƙabila guda ta dawo kusa da masallaci, shi ma ba bari zai ba, zai taso ne ya zo kusa da masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saboda falala. To annabi ya hangi barnar da za ta biyo inda ya ƙyale Banu Salama sun dawo kusa da masallacin shi, ƙarshenta duk ƙabilun da suke bayan gari za su dawo cikin gari. To a nan ya ce bi ijla'ihim jawanibal Madina, kasancewar ƙauyawa sun bar ƙauyukansu na gefen Madina, tsaron Madina kuma ya yi rauni. Shi kansa ya ba da rauni ga tsaron garin. Kuma annabi yana kwaɗaitar da mu cewa raya addini ba lallai ba ne sai kana cikin birni. Saboda haka ya sa manzon Allah ya kwaɗaitar da su akan su zauna inda suke. Allah ya samu gane. Sai mu je hadisi na gaba. Wa an Ubay ibn Ka'ab radiyallahu anhu. An karɓo hadisi daga Ubay bin Ka'ab, Allah ya ƙara masa yarda, ƙala kana rajulun min al-ansari, an samu wani mutum shi ma da yana cikin musulman Madina. Kaga Ubay bin Ka'ab yana cikin manyan sahabbai. Ubay bin Ka'ab shi ma yana cikin manyan sahabbai al-ansar, mutanen Madina. Shi yake ba da labari, sai ya ce la a'lamu rajulan ab'ada min al-masjid minhu. Ban taɓa sanin akwai mutumin da gidansa ke da nisa fiye da shi ba tsakanin gidansa da masallaci. Wato a garin Madina gaba ɗaya babu wanda ya fi nisa nisa daga masallaci kamar shi. To amma kuma sai ya ba da shaida ƙwarai a kansa. Ubay bin Ka'ab ya ce wa kana la tukhti'uhu salatun, kuma ya kasance babu sallar da take kuskure shi. Allah ka samu dace da wannan shaida. Babu sallar da take kuskure shi. Ka san ko babu shakka wannan yabo ne mai girma. Babu mutumin da gidansa ya fi na wannan mutumin nisa daga masallacin manzon Allah, kuma bai taɓa kuskure sallah ba. Shi ne ce faƙila lahu, ƙala faƙila lahu, sai aka ce mar, dan hadisin ya zo da riwayoyi, au qultu lahu, koko na ce mar, saboda ya harhaɗa hadisan. Kaga Ubay bin Ka'ab shine ya bawa mutumin shawara. Riwaya ta farko yana nuna wani ne ya ba da shawara, shi yasa ya ce faqila lahu, sai aka ce mar. Kaga ya nuna ba shi ya ba da shawarar ba. Amma a kalma ta biyu fa, qultu lahu, sai na ce mar, kaga ya nuna shi ya ba shawara. Kenan Ubay bin Ka'ab sai ya samu wannan mutumin, da ya same shi sai ya ba shawara, lawish taraita himaran, me zai hana ka sayi jaki, tarkabuhu fi zalma'i, ka riƙa hawan jakin nan a duhu saboda duhu. Kaga ya ba shi shawara mai kyau, ya ce saboda duhu, wa fi ramda'i, kuma saboda tsakuwa mai ƙuna, shine ar-ramda'u. Ar-ramda'u wanda dalilin haka aka samu sunan Ramadan, saboda ƙunan tsakuwa, kasancewar Allah ya shar'anta azumi a lokaci na zafi. Ar-ramda'u shine tsakuwa mai zafi idan da rana ne, kamar misali da azahar ya taso daga unguwarsu zai zo sallah, to kaga ko da babu duhu to kuma akwai hasken, amma kuma ga ƙuna na tsakuwa, duwatsu, domin tsarin Madina ya bambanta da tsarin garuruwa da yawa. Da wuya ka tafi wani gari a duniya ka same shi yana da tsarin garin Madina. Wasu irin duwatsu ne a bayan garin, duwatsu ne baƙaƙe, dole ne Ka wahala wajen tafiya a cikinsu, ga kuma zafin rana. To sai ba shawara akan ya sayi jaki saboda abubuwa guda biyu: in dare ne kaga akwai duhu, in rana ne ƙunar waɗannan tsakuwan. Ƙala, sai mutumin ya ce ma Ubayyu, ma ya surruni, ni ba na murna, anna manzili ila jambil masjidi, a ce masallaci na gidana yana gefen masallaci. Wato ban so a ce ni gidana ga shiga masallaci ba, wannan ba shine abin da na so ba. Inni uridu an yuktaba li mamshaya ila masjidi, abin da nake so, wato nufina shine a riƙa rubuta takuna, tattakawar da nake daga gidana ilal masjidi zuwa masallaci. Idan aka rubuta min ladan, wa ruju'i, da kuma komawa na, idza raja'tu ila ahli, idan na koma ga iyalaina. Kaji amsar da ya ba mu Ubay bin Ka'ab. To abin sha'awa a nan, domin abin da shi yake ba mu labari, magana ta auku ne tsakanin Ubay bin Ka'ab da shi wannan mutumin, bai kawo sunan shi ba, kuma babu riwayar da zaka ga an bayyana sunan wannan mutumin, babu wannan riwaya. To da ya faɗi wannan, gashi su biyu suka yi magana. Faƙala Rasulullahi, sai manzon Allah ya ce, kaga Allah ya sanar da Annabi Muhammad yana zuwa, sai manzon Allah ya ce marqad jama'a Allahu laka zalika kullahu. Yana zuwa, Allah ya sanar da Annabi magana da ta auku tsakanin Ubayyu da shi. Sai manzon Allah ya ce mar, ka ce abin da ya sa ba za ka sai jaki ba saboda kana fatar a rubuta maka ladan tattakawarka zuwa masallaci da ladar komawarka zuwa ga iyalai. To Allah ya riga ya haɗa maka ladan gaba ɗaya. Allah ya haɗa maka. Wannan hadisin yana Sahihu Muslim, babu fadli kasratil khuta ila masajid. Don haka yasa al-Imam Bukhari da al-Imam Muslim kowannen su yayi babi akan falalar yawan takawa zuwa masallaci. Hadisin yana Sahihu Muslim, hadisin 663. Yace wa fi riwayatin, a wata riwaya kuma Annabi ya ce, inna laka mahtasabta, ka samu abin da kai fatar samunsa. Wato nan yana fatar ya samu lada, sai Allah ya ce to ai ka riga ka samu. Ainihi tamamul hadis, yanda hadisin ya zo, an Ubay bin Ka'ab qala, Ubay bin Ka'ab ya ce, kana rajulun min al-ansari, wani mutum ne daga cikin musulman Madina, baituhu aqsa baitin fil Madina, gidansa ne gidan da ya fi nisa a cikin garin Madina. Gidan wannan mutumin shi ya fi nisa. Fakana la tukhti'uhu salatu ma'a rasulillah. To kaga wannan riwaya ta fito da ma'anar a fili. Wannan mutumin duk da cewar gidansa ya fi nisa, ya zamanto sallah ba ta kuskure shi ma'a rasulillahi, tare da manzon Allah. Fatawajja'na lahu, mu kuma musulman Madina sai muka tausaya mishi saboda nisa. Sai na ce kai, bari zan ba shi shawara. Faƙultu lahu, sai na ce masa, ya fulan, ya kai ne, lau annaka ishtaraita himaran, da dai za ka sayi jaki, ya ƙiƙa minar ramda'i, wannan jakin zai kare ka daga ƙunar duwatsu da rana, wa ya ƙiƙa min hawamil ardi, kuma in dare ne fa zai kare ka daga macizai da kunamu saboda nisa. Ƙala, sai ya ce, ama wallahi, na rantse maka da Allah, ma uhibbu anna baiti mutannabun bi baiti Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ba na son a ce ga gidana a manne da gidan Annabi Muhammad. Ya ce ban yi sha'awar a ce ga gidana ga gidan manzon Allah ba. Fahamaltu bihi himlan hatta ataitu nabiyallah. Saboda haka sai na zo ga Annabi, fa akhbartuhu, sai na bashi labari. Kaga wannan riwayar Ubayyu da kansa ya ba mu Annabi labari. Fada'ahu, sai Annabi ya kira mutumin. Fa qala lahu misla zalika, yanda na faɗa mar shi ma Annabi haka ya faɗa masa. Kaga Annabi ya tausaya, ya ce ka nemi jaki mana kamar yadda Ubayyu ya gaya maka. Wa zakara lahu, sai ya gaya ma Annabi annahu yarju fi atharihi al-ajra, abin da yasa ba zai ɗauki shawarar manzon Allah ba saboda yana fatan ya samu lada akan takun da yake yi. To tunda ya faɗa ma Annabi haka, faqala lahu nabi, Sai annabi ya ce inna laka mahtasabta, ka samu abin da kai fatar samu. Hadisin ya zo al-musnadul imami Ahmad, hadisin Ubay bin Ka'ab ya ce kana rajulun, wani mutum ne, ma a'lamu minan nasi min insanin min ahlil Madina, babu wani mutum daga cikin mutane in dai mazaunan Madina ne, mimman yusalli alqiblata, in dai yana cikin musulmai, ab'ada baitan min almasjid minhu, babu mutumin da gidansa ya fi nisa da masallacin Annabi fiye da wannan mutumin. To sai Ubayyu ya ce fa kana yahduru salawati kullahunna, ya zama dukkan salloli yana halattan su ma'a rasulillah, tare da manzon Allah. Fa qultu lahu, sai na ba shawara, law ishtaraita himaran, me zai hana bawan Allah ka sayi jaki, tarkabuhu fi ramda'i wa zalma'i, ka riƙa hawan wannan jakin. Qala, sai ce wallahi ma uhibbu anna baiti yalzaqu bi masjidi rasulillah, ban so a ce gidana yana manne da masallacin manzon Allah ba. Kala ya ce fa akhbartu rasulullah, ni kuma da na zo sai na bawa manzon Allah labari. Fa sa'alahu an dalika, sai annabi ya kira mutumin ya tambaye shi. Fa kala, sai ce ya nabi Allah, ya kai annabin Allah, likai ma yuktaba athari wa ruju'i ila ahli, abin da yasa ban ɗauki shawaran nan ba saboda fata na Allah ya rubuta min ladan tafiyar da nake tsakanin gidana zuwa masallaci da kuma komawa na daga masallaci zuwa ga iyalaina, wa iqbali ilaihi, na koma na dawo, wannan shine abin da nake so Allah ya ta rubutawa. To sai manzon Allah ya ce an taka Allahu zalika kullahu, an taka wato a ataka Allahu zalika kullahu, Allah ya baka duka wannan ladan. To kaga kenan wannan mutum ya samu tabbaci daga bakin manzon Allah, Allah ya rubuta masa ladan aikinsa. Hadisin yana Sahihu Abi Dawud, hadisin 557. To wannan shi yake karantar da mu me wanda dalilin da yasa ya kawo hadisin nan a baya, saboda ya maka bayani me ake samun lada a kai, da wanda ya zo a kan keke, da wanda ya zo a kan babur, da wanda ya zo a kan sawunsa. Waɗannan hadisai da wa suke magana? Shi yasa ya kawo wannan hadisin don ka gane inda ma a ce za a yi amfani da hawa abin hawa, to babu shakka da wanda ya zo akan jaki yana samun ladan. Da annabi zai ce to ai lokacin da ya ce ina son a rubuta min ladan taku, da sai annabi ya ce au, ai jakin ma yana taku, takun na jakin sai a rubuta. Annabi ya faɗi haka? Bai faɗa ba. Wannan shi ke karantar da mu ba za ka samu ladan ba sai ka tattaka a kan sawayenka zuwa masallaci. Idan ko ka zo da abin hawa, to daga inda kai fakin za a fara ƙirga taku zuwa masallaci. Allah ya samu gadi. Shi yasa ai kaga magana ta isa gaban manzon Allah. Babu shakka da a ce wanda ya zo a kan abin hawa ana rubuta mar ladan tafiyarsa, wallahi wanda ya zo a kan jaki ya fi cancanta ya samu lada akan wanda ya zo a kan mota. Saboda jaki yana da kafafu kamar ɗan adam, yanda akwai za ka ɗaga kafa ka ɗora, haka jaki yake. Kaga da annabi zai ce to ai ko da ka hau jakin ka zo za a rubuta maka takun, manzon Allah bai faɗi wannan ba. Sai annabi ya ce ka samu ladar abin da kai fata. Kaga annabi ya tabbatar da ba a samun ladan sai mutum ya yi tafiyar a kan sawayensa. Shi yasa al-Imam Nawawi sharhu sahihi Muslim a juz'i na 5 shafi na 168 yake cewa fihi isbatu sawab fil khuta fil ruju'i min as-salati kama yasbutu fi zahabi. Ashe ladar ba wai ta zuwa ba ne, har ta komawa. Domin abin da annabi ya tabbatar kenan. Annabi ya ce a ataka mahtasabta ajma'a. Annabi ya ce duk abin da kai fatan nan Allah ya baka. Ai fatansa abu biyu ne, ladan zuwa masallaci da ladar komawa gida. Sai annabi ya ce Allah ya baka duka. Shi yasa wannan ya nuna cewar ana rubuta ladarka idan ka zo masallaci, idan kuma ka koma gida daga masallacin nan ma fa ana rubuta maka lada, sai ka koma gida a daina. Matukar sallah ce ta kawo ka, ko da kuwa za ka bi ta kasuwa ne kafin ka koma gidan, Ana rubuta maka wannan lada, domin abin da ya fito da kai daga gida, abin da ya fito da kai daga gida wato shine bautar Allah. A dalilin wannan garaɓasa kake samun ladar komawa ɗin. To wannan hadisin na Ubayy bin Ka'ab kenan. Akwai riwaya ta Abu Huraira wanda tana Sahihu Muslim, hadisin 251. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa: ala adullukum ala ma yamhu Allahu bihi al-khataya? Kuna son in nuna muku abin da a dalilinsa Allah yake goge laifuka, wa yarfa'u bihi darajati, Allah yake ɗaga martabobi? Qalu bala, sahabai suka ce muna so ya Rasulallah. Fa zakara, sai manzon Allah ya ƙirga abubuwan da in kayi za a ɗaga darajarka kuma za a goge ma laifi. Daga ciki sai manzon Allah ya ce wa kasratul khuta ila masajidi, yawan tattakawa zuwa masallaci. Kaga wannan kalma, yawan tattakawa. To a nan ne malamai suka samu muhawara, wanda zaka gani ta bayanin al-Imam Nawawi da yake sharhin wannan hadisin, sharhu sahihi Muslim, juz'i na farko, shafin 141, kamar Fathul Bari a mujallar na biyu, shafin 165. Ikhtulifa fi man kana daruhu qariba min al-masjid. Tunda an ce yawan tattakawa, in mutum gidansa yana kusa da masallaci, in mutum yana kusa da masallaci, tunda annabi ya ce yawan tattakawa, yawan taku, to misali kai a maimakon ka yi tafiya yadda aka saba, sai ka ringa tafiya a hankali, amma takun suna da yawa. Ka ringa takun da yawa, maimakon inda za ka yi taku 10 ka je masallacin, sai ka yi taku kamar 30, saboda yawan takun da ai annabi ya ce yawan taku. To tun da yawan taku ne, in gidanka yana kusa da masallaci, kar ka yi saurin zuwa, sai ka ringa marmatsar da taku tsakanin kafarka ta dama da hagu. Kaga kenan ba za ka yi sauri ba a tafiyar ka. Faqarabal khuta bi haythu tusawi khuta man darihi ba'ida. Ibn Hajar ya ce kaga kenan inda za a ƙirga takun da kai ya kai 500, wancan da gidansa yake da nisa, in aka ƙirga takun da ya yi 500, kaga ladan ku ya zo ɗaya. Kaga mutane sun samu wata dabara saboda wancan kalma ta manzon Allah, saboda annabi ya ce kasratul khuta, yawan tattakawa, hal yusawihi fil fadli am la? Wannan shine aka samu sabanin fahimta. Yanzu idan kai da gidanka yake kusa da masallaci, sai ka ringa tattakawa kana marmatso da sawayenka yanda aka samu taku ya kai 500, wancan da gidansa yake nesa da masallaci ya yi tafiyarsa normal, amma taku 500, shi 500, kai 500, shin ladan ku ɗaya ne? To al'imamu Tabari, in kana jin malamin tafsiri, ya ce ƙwarai. Me ya dalili? Saboda ai hadisin manzon Allah ne, kasaratul khuta, kamar yadda ya tabbata a hadisin sahabbai da dama, misali hadisin Abu Hurairah da muka ruwaito. Sannan zaka gani a kitabul Musannaf Ibn Abi Shayba, wanda an samu hadisin Anas bin Malik. Kaga dai Anas sahabi ne, sahabi ne. Anas ya ce mashaitu ma'a Zaid bin Sabitin ilal masjidi. Dukkansu sahabban manzon Allah ne, mutanen Madina. Ya ce na taɓa tafiya, na taɓa tattakawa tare da Zaidu bin Sabit. Zaidu bin Sabit babban sahabi ne, Anas bin Malik kuma matashi ne, yaro ne. To sahabbai akwai girmamawa a tsakaninsu. Za ka ga ƙaramin sahabi yana girmama babban sahabi, kuma yakan yi karatu ma a gurinsa. To Anas ya ruwaito hadisin Sabit, Zaidu bin Sabit, wanda dukkansu sahabban manzon Allah ne. Ya ce to da muka tashi daga gidan Zaidu bin Sabit za mu zo masallaci, faƙaraba bainal khuta, sai na ga Zaidu bin Sabit baya tafiya normal, sai yana marmatso da takun dama kusa da na hagu, yana yawan tattakawa. Sai da ya ga na lura da irin wannan tafiyar da yake, sai ya ce aradtu an taksura khutana ila masjidi. Ai abin da yasa kaga ina yawan tattakawan nan, saboda ina son takun nawa yayi yawa kafin isa masallaci. To da ya kawo wannan, sai Ibn Hajar ya ce ai duk da haka, ko da an samu wannan hadisi, domin shi kansa Anas bin Malik akwai hadisin Sabitu bin Aslam al-Bunani wanda yake bayani cewa bayan ma rasuwar manzon Allah, Anas bin Malik Shi ma Sabit bin Aslam ya taho da shi daga gidan Anas. Anas yana da turaka, yana da wata turaka wanda ɗaki na wanda ya keɓe shi kaɗai. Suna tare da wannan almajirin nasa. Za ka yawaita ji yana rawaito hadisin Anas bin Malik, Sabit al-Bunani, wato Sabit bin Aslam. Suna zaune a wannan turakan, fasami al-azan, sai ya ji kiran sallah. Fa nazala, sai ya sauko. Wa nazaltu, ni ma na fito. Muka fito daga wannan turakan, fa qaraba fil khuta, muna tafiya sai na ga yana marmatso da takunsa. Sai na ce, kai yaya wannan tafiya kuma, Anas? Sai ya ce, kuntu ma'a Zaid ibn Sabitin. Ai yanda kaga ina tafiyan nan haka ni ma ina tare da Zaid bin Sabit, sahabin manzon Allah. Fa mashabi hadhihi al-mishya, irin wannan tattakawar da yayi, irin ta da kaga na yi, irin ta yayi. Wa qala, sai ya tambaye ni, a tadri lima fa'altu bika? Zaid bin Sabitin sahabi ya ce ma Anas, ko ka san me yasa nake irin wannan tafiyar? Fa innan nabiyya mashabi hadhihi al-mishya, saboda shi kansa annabi ya yi irin wannan tafiya zuwa, wato kamar annabi ne ya karantar da shi. Sai annabi ya ce, a tadiri lima mashaitu bika? Annabi ya ce, Zaid bin Sabit, ko ka san abin da ya sa na irin wannan tafiyar? Qultu, sai na ce, Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah da manzo suka fi sani. Kala, sai ya ce, li yaksura adadu khutana fi talabi salati, saboda yawan takunmu a tafiyar da muke za mu je neman sallah, yawan takunmu ya ƙaru. To amma abin da ya kamata mu sani shine duk wata riwayar da aka ruwaito da take nuna cewar annabi ya yi irin wannan tafiya, wato yawaita taku, wannan hadisin bai inganta ba. Saboda haka zaka gani a Da'iful Adad hadisi na 69. Babu shakka akwai hadisin Zaid bin Sabit wanda Anas bin Malik yake ba da labari, kuma zaka gani a littafin Al-Mu'jamul Kabir bi nafsil isnadi. Zaid bin Sabit ya ce, uqimatis salatu, an taɓa iƙamar sallah, fa kharaja Rasulullah wa ana ma'ahu, manzon Allah ya fito ina tare da shi, ina tare da shi. Wa ana ma'ahu fa qaraba bainal khuta, sai na ga manzon Allah yana marmatso da takun dama da na hagu. Sai manzon Allah ya ce, inna ma fa'altu hadhihi li yaksura adadu khutaya fi talabi salati, abinda yasa nake tattakawa da sauri, wato nake marmatso da takun dama da na hagu, saboda ina son takuna ya zama yayi yawa a lokacin da muka yi nufin zuwa masallaci. Bayan waɗannan hadisai da muka ba da misalin su, wanda duk Ibn Hajar ya kawo a littafin Fathul Bari, kuma hadisan kamar yadda na ce ba su inganta ba. Za ka gani a Silsilatu Da'ifa hadisin 722, Da'ifu Targhib hadisin 196. Bayan Ibn Hajar ya kawo, sai ya ce, inna sawabal khuta ashaqati, misali wanda gidansa yake kusa da masallaci ya yi ƙoƙari sai da ya samar da taku 500, wanda gidansa yake nesa da masallaci shi ma ya taku 500. Wato wannan ya yi dabara akan ladansu ta zama ɗaya. Sai ya ce, to ai takun da aka wahala laisa kasawabil khuta as-sahala, ba zai taɓa zama daidai da taku mai sauƙi ba. Wancan da gidansa yake da nisa ya wahala wajen tafiya, kai da gidanka yake kusa, duk da cewar kayi irin wannan takun kamar matsa da takun dama zuwa na hagu, amma ai a cikin sauƙi kake, ba wahala. Wancan ko ba mamaki sai ya yi tuntuɓe, ba mamaki akwai hawa akwai gangara, don haka wahalarsa ba ta zo ɗaya da naka ba. Kaga kenan har yanzu dai ba a dace da wannan sunnar ba, sai an koma ga hadisin manzon Allah. Saboda haka dole sai mun dawo ga hadisin manzon Allah, nisanka, gwargwadon nisanka daga masallaci, daga gida zuwa masallaci, gwargwadon ladan da za ka samu a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan ya zo cikin hadisai da dama, kuma wannan baya nuna cewar ana son musulmi ya ƙaurace wa masallaci. Domin kamar misali bayanin al'imamun Nawawi, shin mutum ya ƙaurace, misali kamar idan gidanka yana kusa da masallaci, tunda dai an ce yawan tafiyarka gwargwadon yawan ladanka, to shin mutum yana iya barin masallacin da yake kusa da shi sai ya tafi masallaci mai nisa don ya samu lada?
Kamar misali, a nan unguwar akwai wanda gidansa yana kusa da masallacin nan. Kaga saboda wannan hadisin sai ya bar masallacin nan sai ya tafi wata unguwa saboda yawan takunsa. Shin ya yi daidai? To ba shakka salaf an dai samu sabanin fahimta a kai, wanda al-imamul Aini da Ibn Hajar da al-imamul Nawawi masu sharhin hadisin sun tabbatar da wannan. Kamar misali ta labarin magabata yake cewa su ila Abu Abdullahi ibn Lubaba an alladhi yada'u masjidahu wa yusalli fil masjidil jami'i lil fadli fi kasratin nas. Kamar misali, manzon Allah ya ce masallacin da ya fi yawan mutane ya fi lada akan masallacin da ba shi da yawan mutane. Babu shakka haka ne. Kamar misali, in kai sallah a masallacin da ana samun mutum 100 sun yi sallah, ladar ka tafi na wanda ya sallah a masallacin da mutane 10 ko 20 suka yi jam'i. Wannan ya tabbata daga manzon Allah. Wato yawan jama'a a masallaci yana sa a samu lada mai yawa. To saboda haka shi jikin masallacinsa akwai wani amma ƙarami ne. Don haka sai ya ga tun daga hadisin manzon Allah bari zai bari ya tafi masallacin juma'a ya je ya yi sallah. Shine sai malamin ya ce ya yi kuskure. Dalili kuwa inna ma fadlul masjidil jami'i lil jum'ati faqat. Masallacin juma'a inda ke samun falala shine idan an yi sallar juma'a a cikinsa. Anas bin Malik, don yana daga cikin sahabbai da suka daɗe kafin Allah ya karɓi rayuwarsu, ya bar abin misali da yawa. Annahu kana yujawizu al-masajid al-muhaddasa ila al-masajid al-qadima. Anas bin Malik yakan ƙetara sabbin masallatai ya tafi tsofin masallatai saboda tafiyarsa ta yi nisa. Kaga wannan yake gwada mana ba laifi ba ne, ba laifi ba ne saboda mutum ya ƙetare wani masallaci ya tafi wani masallaci saboda tafiyarsa ta yi yawa, ba laifi ba ne. Amma malamai ba su cika son hakan ba, wanda ya samu fahimtar al-Imam Mujahid, Abu Wa'ilin, Shaqiq bin Salama, hakanan Al-Hasan Basri ake tambayansa, a yada'u rajulu masjida qaumihi wa ya'ti gairahu? Shin daidai ne mutum ya bar masallacin da yake kusa da gidansa ya tafi masallaci na nesa saboda yawan taku? Faƙala sai ya ce kanu yuhibbuna an yukassira ar-rajulu qaumahu bi nafsihi. Sahabbai sukan yi sha'awar masallatan unguwansu su zan suna da mutane da yawa. Kaga in ka tsaya a masallacin kusa da gidanka, to za ka fi raya wannan masallacin akan ƙaurace masa aje masallaci na nesa. Domin haka ka yi haƙuri ka yi sallah a masallacin da yake kusa da kai. Malamai suke cewa ya fi dacewa akan ka bar masallacin kusa da kai ka tafi masallaci na nesa, duk da cewar an samu malaman da ke ganin hakan ba laifi ba ne. Domin na ɗaya, idan kana barin masallacin kusa da kai kana tafiya na nesa, zai iya haifar da ƙiyayya tsakaninka da mutanen unguwan. Za su riƙa ganin wata naƙasa ce ke tare da liman koko sallarsu, wanda shi yasa ka ƙaurace musu. Na biyu, zai sa mutane su ƙaurace wa masallacin. Kaga kenan ba a raya wannan masallacin ba, wanda kuma shi manzon Allah ya ba da umarni a kowace unguwa a samu masallaci. Idan da a ce annabi yana son mutane su samu ladan taku, da bai ba da umarni a yi masallatai a garin Madina da yawa ba. Da sai a ce kowa ya taso daga unguwansa ya zo masallacin Annabi ya yi sallah. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا.
Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.